أكبر.
Kyakkyawa ne, mai babban kai, mai babban goshi. Goshin Annabi ba fankacece mai faɗi ba ne, ba dogo ba ne mai tsini, madaidaici ne, mai kyau ne. Kansa ba ƙanƙani ba ne, ba kuma rubgegen kai ba ne, madaidaici ne, ya fi karkata zuwa babba, mai gashi da yawa a kan. Gashinsa kuma tsefaffe ne, ba shi da buƙatar tsifa, ba shi da buƙatar wanki, ƙamsasasshe ne, tsefaffe ne, wankakke ne. Gashi kuma ba a ganmu ba ne ba a gashin Annabi madaidaici ne daga farkon goshi, bai shigo cikin goshi ya kusa taɓa gira ba, bai koma can ciki ya yi sanƙo ba. Gashin Annabi dab da goshi haka yake, bai ragu ba, bai ƙaru ba, kuma haka yake zuba har bayan kunnensa ya taho gashin Annabi har ya taho ƙeyarsa, kuma gashin ya yi gashin ya zubo, ya zubo har bayansa, alaihi salatu wassalam.
صلى الله عليه وسلم.
Kai duk dai abin da za a ce a cikin abin da ya shafi jikin Annabi shi daban ne. Daban ne. Idanuwansa dara-dara, baƙin baƙi siɗik da kore-kore ciki, farin fari tas da madara-madara da kuma jijiyoyi 'yan jajaye ƙanana haka a ciki, kuma da rubutun da Allah ya yi kowanne da ma'anarsa. Idonsa na dama ya ɗan fi na hagu ɗan faɗi kaɗan, sai an lura za a gane yana ya ɗan fi da kaɗan. Kuma ga hanci zarkaɗeɗe, dogon hanci, babu irinsa wannan hancin.
Suke.
In an ce dogon hanci, kar ka ce za ka koma ka kallo hancin buzayen Nijar wanda ya doro mai tulluwa. Kuma ba za ka dubi hancin Turawa ba ko kuma Larabawan ƙauye da ya zarkaɗo ya shige ya matse hanci. Tsakanin ma leɓe na sama ya ƙure don wannan hancin ya matse shi, na Annabi ba haka ba ne. Dogon hanci ne mai tudu, mai tsayi kuma mai tsawo, ya taho har wajen baka, amma tsakanin gaban leɓen da bakinsa akwai space da fili a nan, bai haɗe ba.
صلى الله عليه وسلم.
Filin ma har da gashin baki a wajen. Haka Manzon Allah yake, kuma gashin bakinsa bai haɗe ya haɗe haka ba, a nan tsakanin nan babu gashi. Haka yake fes. In ka kallo shi kuma abin zan daɗi. Annabi Muhammadu.
صلى الله.
Sannan a ƙarshen hancin nan akwai gashi guda 17 masu kyau sun daɗa ƙawata hancin. Da wuya ka ga hanci haka. Sai dai nasa. Kudukukinsa kuma shimfiɗaɗɗe ne nan kumatun. Bai yi tudu ba ya yi kumbura kama a babusa na mutumin da ya samu kuɗi kumbura. Kuma bai loko ba ya zurma ga wanda ya rame ya samu loko nan ɗinsa ya loɓa. Annabi nasa daidai wa daida yake.
صلى
Cicif. Ba rama, ba ƙiba, ba kumburi, ba ramewa, ba raƙe-raƙe a fuska Annabi.
صلى الله.
Sannan ga kunne Allah ya kafa su a gefen kan. Ba irin yadda kunnuwan sauran bayin Allah suke ba, nasa tsayuwar kunnen da kansa daban yake. Bai zama ya shimfiɗe a jikin kai ba. Ka san wani kunne sai ka ga ya lanƙafa ya haɗe da kunne a irin kunnuwanmu. Wani kuma sai ka ga kunnen ya ɗaga ya rabu da jikin ƙashin kan, ya ɗaga ya zama mai ɗagaggen kunne kamar na mage. To nasa ba haka yake ba. Daidai wa daida Allah ya tsai da shi tsakanin ƙashin kai da kuma wajen kai. Ba za ka hango shi ka ce kunne ka hango sun ɗaɗɗaga ba. Ba za kuma ka hango shi ka ce ba ka hango kunnen ba ko kuma ya shige. Sai Annabi Muhammad.
صلى الله.
Sannan bakinsa madaidaici ne, ba tafkeken baki ba ne. Kuma ba wai bakinsa ya zama ɗan tsut ba ne, matsatsen baki. Ba babban gajejen baki ba, ba ɗan tsut ɗin baki ba, madaidaici ne bakin Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Bakinsa madaidaici ne.
Leɓɓansa kuma leɓɓa ne irin wanda ike na maza. Leɓɓan sama da na ƙasa yadda Allah ya daidaita su. Haka leɓɓan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake madaidaita da i daidai da fuskar a sama, na ƙasa kuma ya yi girma ya ɗan yi kumburi kaɗan ya fi na sama da kaɗan. Sannan ga haƙora a bakinsa jerarru shiryayyu, ba a cakuɗe ba, ba goyon kura, ba kuma haƙorin wani ya danna wani ko wani ya matsi wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙoran Annabi ba ɗayan da ya jingina da ɗayan, kowanne a tsaye yake, tsayuwarsa daban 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 daban.
Na'am.
Shi sa ake ce masa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama bakinsa sagarati, ma'abocin kafofi kafofi. Ushiryoyi ne duka a bakin, amma ba wannan ne ushiryar ba, ushiryar tana gaba. Haƙorin gaban shine yake da buɗewa da ya zama shine ushiryar bakin. Mai tsananin tsabar kyau da daɗin gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wannan dasashin a saman haƙorin ushiryar akwai ɗan wani abu mai kyau sai kamar ƙurji, amma halitta ne mai kyau a sama. Kuma duk sanda Annabi ya yi magana tsakankanin waɗannan haƙora haske ne yake fita. Kuma kowane haƙori jijiyarsa zaman kansa take, ba wayarin. Ka san da haƙoranmu wayarin ne, in aka gaggaba ɗaya yanzu ɗin nan zai fara ciwo. To taƙadiri fasili da za a cire haƙorin Annabi ɗaya, nan ɗayan ma ba zai sani ba, don wayarin ɗin daban ne. Kowanne daban yake, ba mai wannan sai Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haƙoransa tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, masu haske ne, kuma ba irin haƙoranmu ba ne. Ka san muna da tsarkakakken haƙora wankakke, za ka ga haƙori fari tas kamar alli ko? To na Annabi ba haka ba ne. Shi Annabi haƙorinsa ba fari ba ne kamar farar riga irin namu ko farin alli. Haƙorin Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
kamar gilas ne, ƙarau gilas. Don in ya datse haƙoransa ya buɗe leɓɓansa ana hango har maƙogwaro. Saboda ba fari ba ne irin namu, kamar gilas ɗin mota ne. Ba a cikin gilas kake ba amma kana hango gaba saboda gare-gare ɗinsa. To na Annabi ya fi haka gare-gare. Saboda haka Annabi haka yake. A nan kawai kan in muka tsaya za mu yi sai mu kai dare mu ƙare ba mu gama ba, kyan Annabi ya isa. Fa Yusufu wuɗiya nisfal jamali, bizan nisfi qad iftatanna nisa'i. Muhammadu wuɗiya kullul jamali, habibul ilahi Abul hasana'i. Shi duk kyau aka bashi. Shi ko wanda aka san wa Annabi Yusuf a kyan, da ɗauko na Annabi miliyan 1 a kasa shi, aka ɗau ɗaya aka raba biyu ne, aka ba shi rabar ɗayan. Da wannan rabin duk ya fitinanci mata. Ka gani? To haka haɓan Manzon Allah take kuma kyakkyawa ce. Ba doguwa ba ce da ta fita daga wuya ta fita ta tafi wuya kamar na mai ƙurji. Kuma ba dubus-dubus ce ba wacce ta shafe ta haɗe da madaidaiciyar haɓa ce. Haɓa ce mai kyau kyakkyawa, wane haɓar kyakkyawar balarabiyar budurwa, wane mutum. Kuma da gemu da ya lulluɓe wannan haɓar, ya gewayo ya haɗe da haɓarsa, ya taho kudu kokinsa na hagu da na dama, ya zo ya haɗe da gashin nan na kansa, kuma da ya zo nan sai ya haɗe da gashin bakinsa. A nan kuma akwai gashi na nan, a nan ya fito kan wannan ya taho haka kyakkyawa. Saboda girmama ma wannan gashin ne Hausawa suke ambaton wannan gashin hana ƙarya. Da an ganka da wannan gashin to ba ka ƙarya saboda gashin Annabi ne. Ya ƙara Annabi daraja. Sifofin na da yawa. Abin da yasa ake faɗa saboda huduri. Ana so ka dinga halarto Manzon Allah cikin komai. Ka dinga halarto shi kyakkyawa, kyakkyawa, mai kyau.
Nan kansa ba loko, tsakiyar kansa tana da tudu dum haka, kamar a kife, kamar a dunƙula hannu a rufe gurin, haka nan kan yake da tudu tsakiya. Ko yara ne kake da su, in ka samu da mai ɗan wannan tudun to sa shi karatu, kaga ikon Allah. Eh, sifa annabi ne kan. Wuyansa kuma baya ramewa, babu ya kumburi ya cika ya dam. A miƙe yake, samɓal wuyan yake, kuma wuyan ƙyalli yake kamar tagulla. Wal wal wal, duk sanda annabi ya motsa ko ya cire mayafi ko ya kwashe gashi. Wajidu Rasulillahi, Shehu ya ce, yashbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u, sai wal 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 haka yake bayyana wuyan annabi. Mai cikakkiyar lafiya wuya, kuma baya waige, baya waige. Kuma rashin waigen nan ƙara masa kyau yake, ba lalura ba ne, ba illa ba ne, isa ne. In dai zai juya gaba ɗaya yake juyawa, kuma rashin waigen nan shi ya tabbatar maka da cewa yara man halfahu kama yara man amamahu, ba sai ya waiga ba. Shi sa ko wajen sallama yana yin dama da hagu, amma ba juyawa yake ba, ishara ne, assalamu alaikum wa assalamu alaikum. Shi ne na ce duk mai neman bin sunna wajen sallama babu wannan juyawar da kuke. Ga mutum yana wani waigawa ya haka to. Ai magana gaskiya, in dai sunna ake bi, annabi baya waige. Ya za ka zo sallama kana waigawa haka, kana gano layin sahun baya, kuma ka ce kai sunna? Haka shi sa ma kaga tun daga ƙawa'idi, tun daga ahalari aka ce wata ya min bira suka ƙalilan. Annabi ake so ka koya. Amma sai ka zo sallama kai ta ya munu bira suka kasiran. Wannan bai yi ba. A dinga lura don kasancewar da yawa akwai 'yan shishigi a addini. To haka sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take, abubuwan na ban mamaki na ya isa wajen kyau babu shi. Saboda haka idan an ji sifofin annabi sai a yi ta halarto su yayin da ake masa salati, da yayin da ake yabo, da yayin da ake yin ibada. Duk abin da kake ka halarto annabi, fa hadirhu fil azkari wal wurdi was sala. Ko sallah kake ka halarto manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Muna nan muna tafiya dai, kafin mu gama karatu ƙarshen wata muna ta faɗi sifa. Za mu zo, mun zo yanzu mun kwana a wuya, za mu ci gaba, za mu tashi kan kafaɗu da ƙirji.